Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Muleka Mu Gani. Shirin Muleka Mu Gani shiri ne da yake taɓo bangarori na harkar siyasa da dai sauransu. A yau a cikin shirin namu ina tare da matashi kuma comrade, amma bari ya gabatar da kanshi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Sunana Comrade Bashir Musa, wanda aka fi sani da Ɗan Baturiya.
Masha Allah, Comrade Bashir Musa Ɗan Baturiya. Malam Bashir, matsayinka na matashi kuma ga ka comrade. Wata gudunmawa kake ganin zaka iya badawa a wannan harkar siyasa? Dan daga gani wannan shekarar na ga siyasar za ta yi zafi. Duba da yadda ta zo da canje-canje da dai abubuwa da dama, wani gudunmawa zaka ba da?
To, alhamdulillahi, wannan siyasa ta zo da abubuwa kamar yadda ke faɗa na bambance-bambance, wanda hankalin mutane, musamman mu talakawa, mun fara gane irin abubuwan menene ma ita kanta siyasa.
Eh, haka ne.
Ita siyasan, bari mu fara ba sanin ma menene ita siyasa. Ita siyasa wata kalma ce ta Larabci, a siyasatu, wanda da Hausa take nufin shugabanci.
Haka ne.
Kuma shugabanci ba wai irin na gado wai kamar dai na sarauta ba, a'a, shugabanci ne wanda mutane ne za su zaɓi shugaban da suke so. To shine nan asalin kalmar siyasa. So mutane suna ɗaukan siyasa akan wani, suna mata wani irin kallo, wanda zaki ji ana cewa 'yan siyasa ba mutanen kirki ba ne, 'yan siyasa suna kaza, suna irin da aka dai ce dai mutum ɗan siyasa ne, to ana ɗaukan shi a matsayin mutumin banza. So mu matasa wannan karan mun zo mun shiga siyasa, ko in ce ko mun zo mun shiga siyasa saboda muna so mu canja narration din, muna so mu canja labarin menene siyasa. So da tsofaffin nan sun kasa yi mana komai tun da aka fara democracy, mu har yanzu ba mu fara shan roman demokradiyya ba. To shi yasa mu waɗin matasa muka shigo ciki, ko muna so mu ba da gudunmawar mu insha Allahu a siyasa. Kamar aikin ɗan sanda ne. Aikin ɗan sanda, mutane da yawa suna zagin 'yan sanda, suna cin hanci. Idan ma ka ce kai ɗan sanda ne, wani wurin ko aure ma ba za a baka ba.
Haka ne.
To amma akwai idan ana zagin su, mutanen kirkin suka ƙi shiga aikin 'yan sandan, to za a bar na banzan ne su ta yin abin da suka ga dama. To shi yasa muke, ni ba ina kiran kaina mutumin kirki ba, ko ba zan kira kaina mutumin banza ba, amma ya kamata mu ma ɗin matasa mu shiga siyasan saboda mu canja labarin ko mu kawo canje-canje a ƙasar mu wanda zai mana amfani nan gaba da ƙannan mu da 'ya'yan mu in Allah ya kai mu.
So Malam Bashir Musa Ɗan Baturiya ko?
Na.
Na ji ka ce a cikin maganganun da kai, na ji ka ce wa'innan tsofaffin sun kasa yi muku komai. To daman siyasa kaɗai ta tsofaffi ne tun farko, me yasa ku matasa kuka kasa shigowa ciki sai yanzu?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min. Kin san shi an fara, mu fara daga democracy, demokradiyya. An fara mulkin demokradiyya ne a 1999 a Nigeria. Kuma wanda ya fara mulkin demokradiyya a Chief Olusegun Obasanjo ne ya fara mulkin demokradiyya. To amma mu duba ita demokradiyya, menene ita? Ita demokradiyya, Abraham Lincoln na America ya ce shine government of the people, by the people and for the people.
Haka ne.
Ma'ana shugabanci ne na mutane, daga mutane, kuma zuwa ga mutane.
Na mutane, Haka ne.
To idan aka ce haka, kin ga kamar mu ne nan, yana nufin mu ne kenan muka kai shugabannin inda suke. Sannan kuma mu ya kamata su zo su yi mana aiki. Sannan kuma gwamnatin mata mutane ce gaba ɗaya. Yana nufin ke yanzu idan kina son wani abu a gwamnatance ko kuma a wani abu dai daban, a harkan ilimi ko kuma duk dai abin da ya shafi gwamnati ce za ta yi, yana nufin kina da daman ki je ki samu shugaba ki ce mai ga abin da muke so, ko kuma ku yi grouping, ku haɗa wata ƙungiya ku je ku same su, kuma dole su yi muku saboda ku ne kuka kai su wurin. Sannan kuma an ce for the people, kuma na mutane ne.
Haka ne.
To gwamnati ba ta su bace. To amma su tun da suka fara wannan mulkin, idan muka duba, babu ɗan ƙasa da shekara 50 da ya mulki Najeriya tun daga lokacin. So idan kika duba akwai ƙasar Uganda, ending of 2019, wannan Bobi Wine, wani yaro ɗan shekara 37 ya fito takarar shugaban ƙasa. Ko ba da sun mai murɗiya ba, gaskiya yaron nan zai iya ci. To kin ga wannan abin alfahari ne. So amma a lokacin ko mu matasan mu za ga irin 'yan shekara 40 ɗin nan ma sun je suna ce sun je sun buɗe wata ƙungiya, wai ta wasa ce ƙungiyar, wai ƙungiyar maruwatan samari, Stingy Boyfriends Association of Nigeria.
To wannan ƙungiyoyin na comrade ne ko kuma ba na comrade ba?
A'a, ba na comrade ne.
Ka ce stingy, stingy mai maka ce?
Stingy Boyfriends Association of Nigeria.
To ƙungiyar su.
A wannan baki ƙungiyar comrade ba ne. Akwai wanda suke kiran kansu da comrades, to amma gaskiya ba comrades ba ne.
Saboda shi comrade an san shi dan gwagwarmaya ne, kuma baya wasa da abin da zai kawo ma al'ummar shi ci gaba da kuma hani ga abin da zai kawo ma al'ummar shi ci baya.
To amma Malam Bashir, kan mu fita a maudu'in namu, kamar yadda ka ce matasa. Ni a tunani na tun farko na wannan mulkin demokradiyya da ka ce an fara. A nawa tunanin, ban san kai naka ba. Kamata ya a ce a tun lokacin da aka fara wannan mulkin demokradiyya, ka kawo misali da ƙasar Uganda da matashi ya fito takara suka murde mishi. A Najeriya ma matashi zai iya fitowa takara.
Zai iya fito.
Idan kuma ya ci, in Allah fa ya ce ya ci, babu wanda isa ya canza mishi, ka gane?
Sosai.
To su matasan ne wani lokacin ka san yadda zaka ɗauki abu daban, yadda kuma kake kallon shi daban. Wani yanda zai je maka ya ce zan nemi abu, zuciyar shi wanke, to wani ba haka zai je ba, ka gane? Kuma ni a nawa tunanin abin da dattawa za su yi, gaskiya matashi ba zai iya ba, don saboda sun ga yau, sun ga jiya, kuma suna kan gani, suna ganin gobe, ka gane?
To wannan maganar taki dai, to ba zan dai ce ba haka ba ne, amma su dattawan yanzu su ne suke kai, sun ga yau, sun ga jiya, har shekaran jiya ma sun gani. To amma kuma me suke mana don gobe?
Sun gani.
Ba abin da suke yi mana.
Ai ka san an ce wake ɗaya
shi ke bata sauran.
Shi ke bata gari.
Eh.
Kuma ba duka aka tare aka zama riba, ko da ya tsuma ma muka duba za mu ga ba tsayin su ba.
To mu dai abin da muka gani gaskiya, dukansu babu wanda zai ce wai ga wani ci gaba da ya kawo ma matasa wanda zai amfane mu nan gaba. Su ai sun riga sun gama, su yanzu kawai kuɗi suke nema.
To gaskiya ni kuma a nawa tunanin, Malam Bashir, akwai.
A to.
Kaga, bari mu ɗau misali da wannan jam'iyya da take mulki a yanzu.
Na.
A da matasa ba a san a samu musu irin ƙananan abubuwa haka na empowerment ba wanda za su taimaka musu su ci gaba. Daga zuwansu suka hau mulki, suka fito mana da wannan tsarin aiki na N-Power. Wani zaka koyi sana'a, wani zaka je ka yi teaching, zaka yi abubuwa da dama. A da mun san da shi?
A da ba a sani da shi ba.
A da kuma bari ka ji, a da mutanen Najeriya yawancin mu ba mu barin ma misali, bari mu ɗau misali da yan arewa da dai kudu da sauransu. Ba mu damu da harkan cewa mu fita mu je mu koma garin iyaye mahaifa mu noma ba, sai zuwansu. Kaga a nan ma sun kawo wata ci gaba ne wanda ake Gaskiya ci gaba ne.
A'a, ba a kawo ci gaba ba. Ba a kawo ci gaba.
Ana ci
Ke yanzu kin isa ki je gona ki ce wai zaki noma? Ai zaki je da zuciya biyu ne. Na farko ina zuwa.
Ban isa in je ba, amma me ka san me, ban isa in je ba, shi yasa nake ce maka ku sun kawo ci gaba, amma me akwai ba ta gari a ciki wanda suke nema su daƙile wannan abu, ka gane?
Gwamnati fa ita ce take da alhakin duk wannan abubuwan.
Sosai.
Yau idan kin je gona zaki je da zuciya uku ne. Na farko ko a kashe ki, na biyu ko a ɗauke ki, na uku kuma ki dawo da rai.
Ko a ko kuma Haka ne.
To kuma wannan harkar tsaron ma shine nan first priority na gwamnati, ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu.
Abu na farko da gwamnati ya kamata ta kare.
Kuma noma ma shi ma ɗin dukiya ne, sannan kuma rayukan ku shi ma ɗin dukiya ne. Shi ma wannan shine nan dama abu biyu ne priority ɗin gwamnati, da lives and properties. To amma yanzu wanne ne ake karewa a ciki?
Rayuka da abubuwan mutane.
Sannan kuma idan kai maganan gona, zaki je wai noma a wani zaki iya komawa ƙauye ki je ki noma. Nawa ne ake sayar da taki yanzu? Nawa aka ce za a sayar mana da taki? Taki ana cewa za a sayar da shi 5,500 na gwamnati.
Ne. Amma yanzu ya fi haka.
Yanzu nawa ake sayarwa? 30,000 da wani abu ake sayar da taki.
To me ya kawo haka?
Shine nake gaya miki, da a ce gwamnatin da gaske take yi, su tsofaffin da gaske suke yi, ai da sun kawo mana canji. Da a ce wannan zaɓen da za a yi, kada mu bi jam'iyya, kada mu bi, kai mu bi cancanta. So da mutane
Idan na fahimce ka, kana nufin kada mu bi jam'iyya, kada mu bi addini, kada mu bi yare da dai sauransu, kawai a zaɓi cancanta.
kada mu bi addini, Yawwa. A zaɓi cancanta wanda muke ganin zai A kuma nemi zaɓin Allah.
A kuma nemi zaɓin Allah kuma. Na'am.
Saboda idan kika duba, ni yanzu matashi ne, amma kuma ina jam'iyyar PRP, a jam'iyyar PRP nake. Saboda ita jam'iyyar PRP, abinda na duba, ta yi kafa tarihi, ko in ce ta kafa gwamnati a Kaduna, kuma ta kafa gwamnati a Kano a 1979. Kuma yanayin yadda muke jin tarihi, yadda na karanta tarihin, kuma na bi tsofaffi waɗanda suke da shekaru 40 zuwa sama, waɗanda suka san mulkin Abdulkadir Balarabe Musa, da sun san irin ayyukan da ya yi a Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, wanda Malam Abdulkadir Balarabe Musa har ya rasu ko kujeru babu a cikin falon shi. Ba a ma sani ba sai da aka je gaisuwa tukuna, sannan aka gani ashe ko kujeru babu. Ko da yaushe gate ɗin shi zaki gani a buɗe, duk wanda yake so ya gan shi zai je gan shi.
To ai shi yasa nake ce maka yanayin mutanen da.
Da kuma na yanzu an bambanta, daga tsofaffin har dattawan da matasa da dai kowa da kowa. Yanayin yadda kakanninmu ma da iyayenmu suka goya mu ba haka yanzu iyayenmu suke riƙe da mu ba. Abubuwa dai da dama, in ba da yanayin lokaci ba, gaskiya dole a ɗan ƙara abin nan ɗin wannan maganar da muke yi. To, masu kallo, kun dai ji yadda muka tattauna tare da Comrade Bashir Musa ɗan Baturiya, kuma kun ji nashi ra'ayoyin akan matasa su shigo harkar siyasa don su samu su canza ƙasa da dai sauransu. Duka anan na kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Huzaifa Ibrahim da ya riƙe mun kyamara, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV, kuna liking, kuna sharing, kuna commenting.